Haka jihar Kano ta fi ko'ina yawan al'umma. Saboda haka ba abin mamaki ba ne da wannan ciwo ya shiga Lagos ya yi ƙaƙa gida, ya shigo Kano ya yi ƙaƙa gida. Babban abin da aka tsara shi ne akwai faɗakarwa wacce ake yi dare da rana a gidajen rediyo, talabijin da jaridu, da kuma a zahiri kamar yadda ake magana yanzu, domin a kiyaye akan ƙa'idoji na hana wannan ciwo shigowa ko kuma hana shi yaɗuwa. Kamar yadda aka sani, wannan ciwo ya shafi al'adunmu, ya shafi addininmu, ya shafi mu'amalanmu, ya shafi tattalin arzikinmu, ya shafi duka hanyoyinmu na rayuwa. Yau duniya duka a kulle take, ko ina ba yadda aka saba ba. To al'amari irin wannan sai dai mu ci gaba da roƙon Allah subhanahu wata'ala, domin al'amari ne wanda yake ba mu taɓa ganinsa a duniya ba. Shirye-shiryen da gwamnati ta yi shine ana ɗaukar sample a jikin al'umma wanda haka alamomi suna da wannan cuta. In an gwada, a nan za a ce kana da wannan cuta ko baka da ita. Wanda aka samu suna da wannan cuta, mun yi tanadin guraren ajiye su, wuraren kwana masu kyau, duk da dai komai kan wuri ga marar lafiya ba mai kyau wani, gidansa shine ya fi kyau. Mun yi tanadin inda za a ajiye wanda suke jira su ji ko sun kamu da wannan ciwo ko ba su kamu da shi ba. Mun ɗauki babban hotel da an kawo sakamako, idan baka da wannan ciwo sai ka koma gida, in kana da wannan ciwo sai ka zauna, sai mu kai ka mataki na gaba inda za ka zauna a kula da kai, a baka magungunan da aka yi tanadi wanda za su ƙara wa jikinka ƙarfin, wato mayaka na jikinka, har kuma a samu sauƙi. Idan kuma abin ya ɓaci sosai da sosai, akwai wani asibitin daban wanda za a kai mutum domin a sa masa na'urori. Dama ciwo ne mai ba da matsalar numfashi, a sa na'urori wanda za su taimaka mara lafiya ya yi numfashi sosai da sosai. Mu sosai da sosai mu ga cewa mun faɗakar ga al'ummar jihar Kano, tun daga kan sarki, kan hakimi, kan dagaci, kan mai unguwa, da kan limamai da malamai, domin kowa ya fahimci wannan. Saboda haka wannan ciwo bazuwa yake yi fiye da yadda muke zato. Kuma babban illarsa shine kana ma da wannan ciwo baka san kana da shi ba, kana bazawa wani wannan ciwo, kai da ka baza masa baka sani ba, shi ma da ya ɗau wannan ciwo bai sani ba. Shi yasa aka buɗe tashoshin ɗaukar sample domin a auna su. To wannan yana da muhimmanci sosai da sosai.
Ya zama wajibi mu gode wa gwamnati da irin hoɓɓasan da ta yi tun da muka shiga wannan annoba. Ba abu ne ɓoyayye ba irin gudunmawar da gwamna ya bayar, musamman a wajen tausasawa al'umma Da aka kafa kwamiti da ya samu gudunmawa daga ɓangarori daban-daban, wanda kuma ake rabawa ta kan hakimanmu. Kamar yadda sakataren gwamnati ya faɗa, dukkan ƙarshen sati muna ba da rahoton abin da muke yi, kuma muna yi wa gwamna godiya a madadin al'umma, domin dukkan mutane sun aminta cewa an raba waɗannan kayayyaki a tsaftace. Sai dai al'ada ta ɗan adam, ba a rasa kurakurai a dukkan al'amura na rayuwa. Abin da dai kawai za mu sake jaddadawa shine, kamar yadda gwamna ya faɗa, akwai buƙatar a ƙara wannan taimako domin ya isa ga al'umma baki ɗaya. Haka kuma muna godewa dukkan waɗanda Allah ya horewa suka taimaka mana a wannan fanni na taimakawa al'umma domin samun sauƙin wannan al'amari da muka shiga. Kamar yadda aka faɗa, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Alhaji Aliko Dangote, Alhaji Abdulsamad Isyaku Rabiu da sauran waɗanda Ubangiji ya ba wa iko suka taimaka, muna gode musu, muna yi musu fatan alhairi, muna fata Allah ya ba su ladan da ya alkawari zai ba wa masu irin wannan taimako. Mu ma Allah ya saka mu a cikin ladan baki ɗaya. Kuma baki ɗaya muna ƙara kira gare su da su yarda cewa wannan cuta gaskiya ce, kuma ya zama wajibi su bi dokoki na gwamnati da dabarurrukan da ma'aikatan lafiya suka sanar da mu domin mu gudu mu tsira tare. Babu shakka idan aka lura za a ga an samu nasara, musamman wajen jawo hankali wajen tsaftace jiki da wanke hannuwa a kodayaushe. Babu shakka wannan ya zama kamar ruwan dare yanzu, kowa yana yi. Haka kuma an yi sa'a, al'umma sun aminta da wannan takunkumi da ake rufe hannuwa, ake rufe bakuna da hancinanmu. Alhamdulillahi, ya zama wajibi mu gode wa gwamnati da irin hoɓɓasa da ta yi na wajen raba waɗannan abu da ake rufe hanci da baki. Muna fata al'umma za su kiyaye da wannan domin kiyaye lafiyarmu da rayukanmu baki ɗaya. Muna kira da dukkan waɗannan abubuwa da ake yi, mu tunatar da kanmu cewa Ubangiji shi ne abin roƙo a cikin wannan al'amari da muke fuskanta. Don haka muna kira ga al'umma da su yawaita istighfari, ci gaba da neman tuba ga Ubangijinmu, mu ci gaba da yin salati ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.